أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan shiri namu na Kafin Shan Ruwa, wanda wannan tasha mai albarka ta Afirka TV 3 take kawo muku. Har yau ma kaman kullum muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Muna kira ga 'yan uwa a duk inda suke su yi ƙoƙari wajen aikata aikin ya kamata. Abinda za mu tunatar da kawukanmu a wannan lokaci, kyautata alaƙa tsakanin al'umman musulmi. Ya ku 'yan uwa, ku sani kyakkyawan ɗabi'a, kyakkyawan halayya abu ne mai matuƙar mahimmanci cikin addinin Musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kyawawan halayya da kyawawan ɗabi'a ne ya mulki mutane, ya mulki wannan duniya, ya jagoranci al'umma. Mutane suka riƙa shiga cikin Musulunci saboda kyawun halinsa. Sai sa Allah Maɗaukakin sarki ya ce da shi, wa innaka la'ala khulqin azim. Lalle kai annabi kana kan kyakkyawan halayya, kana kan ɗabi'a wanda yake mafi kyau. Haka ake so mu ma mu kasance tsakaninmu da 'yan uwanmu musulmi a duk inda suke. Yaya ya kamata mu zauna, yaya ya kamata mu mu'amalanci 'yan uwanmu musulmi a duk inda suke? Ana da buƙatan mu zan mutane waɗanda suke muna ƙaunan junarmu, muna son 'yan uwanmu, muna son ainihin wato 'yan uwanmu musulmi, muna sanya su cikin addu'o'inmu, muna tarayya da su cikin abubuwa na farin ciki, muna yin gaskiya tsakanin zamantakewanmu da su, muna kyautata musu a lokacin da muka samu abu na alheri, muna yin dukkan abin da ya kamata tsakaninmu, domin abin da duk zai kyautata alaƙa, ya kyautata zamantakewa, Musulunci ya ɗora mu ainihin a kayansa. Ka duba hatta sallama in mun haɗu da juna, sai da ainihin Musulunci ya ce ɗan uwa ya miƙa wa ɗan uwansa hannu su yi musafaha, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gwada cewa wannan musafahan na daga cikin abin da ke warware, ke share ainihin wato kwafe da ke cikin zukatan mutane ko kullaci da ke cikin zukatan mutane game da 'yan uwansu. Sai sa aka shar'anta mana yin haka. Kyautatawa ta fuskan magana, gaya ma mutum magana mai kyau. Kyautatawa ta fuskan ɗaukan abin hannu ka bayar. Annabi ya ce tahadu tahabu, ku riƙa ba da kyauta za ku so junanku. Awala adullukum ala shay'in idza fa'altum tahabbtum afshu salama bainakum. Ko kuna so in gwada muku abin da in kuna yi za ku ƙaunaci junanku? Ku yaɗa sallama a tsakaninku. Assalam suna ne daga cikin sunayen Allah. Abinda ake nufi da shi aminci. Kana roƙa wa ɗan uwanka aminci, shi ma yana roƙa maka aminci. Akwai abin da ya fi wannan girma? Saboda haka cikin wannan wata ta Ramadan ana buƙatar a riƙa ganin cewa soyayyar mu yana ƙara ƙarfi, muna ƙara jawo junanmu a jiki, muna ƙara damuwa da junanmu, saboda abin da ke tara mu a wannan wata ta Ramadan tana da yawa, musamman a wurare da muke haɗuwa domin yin ibada ta salloli, domin sauraron karatun Alkur'ani, tafsiran Alkur'ani a masallaci. Wannan yana ƙara kusanto da mu juna, yana ƙara kusanto da juna kusa. To ana da buƙatan kuma mu kyautata mu'amala wajen maganganunmu, wajen ayyukanmu game da junanmu. Mu cire hasada, mu cire ƙyashi, mu cire magana wanda bai dace ba, mu cire zage-zage, mu dawo mu jawo junanmu kusa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada cewa wato misalin mumini da ɗan uwansa mumini wajen soyayya da ƙauna da kuma kyautatawa da tausasawa, to kamar misalin jiki guda ɗaya ne. Idan sashi ya samu matsala, to sauran shashin ma sai kaga ya ɗauki cirawa da zazzaɓi. To haka ya kamata mu zamo a cikin wannan wata ta Ramadan, mu ƙaunaci junanmu, mu kiraye junayenmu ko ta hanyar waya ne, mu musu barka, mu musu ainihin munna da shiga wannan wata ta Ramadan, mu kuma ainihin musu sallama a duk inda muka haɗu da su, mu kyautata musu, mu sake musu fiska, mu yi mu'amala da su irin wanda ya dace. Allah zai ruɓanya mana lada a cikin wannan wata wanda yake mai albarka, wanda yake mai alheri. Ku sani cewa kyakkyawan halayya, kyakkyawan ɗabi'a karantarwa ne Na musulunci, karantarwa ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka ana nema mu ɗabbaƙa a kawo kanmu. Ki yi aikin ya kamata ga 'yar uwanki, ka yi aikin ya kamata wa ɗan uwanka. Wannan zai ba da dama mu ƙaunaci junarmu, mu zauna zama na lafiya, kuma har mu karantar da waɗansu ma su ji sha'awan wannan addini ainihin namu. Ballantana ma a ce ainihin kayi wannan kyakkyawan halayyar ga mutumin da ba musulmi ba, za ka jawo hankalinsa zuwa ga musulunci, za ka sa mishi kwaɗayin al'umman musulmi. Saboda haka muke kira gare ka, muke kira gare ki, lallai ne mu gyara halayyarmu, mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara zamantakewanmu, mu yi zama irin wadda musulunci ya koyar, musamman a cikin wannan watan Ramadan. Muka yi shi da kyakkyawan niyya, aikata aikin ya kamata, Allah Maɗaukakin sarki zai ba mu lada, zai ruɓanya mana lada a cikin wannan wata ta Ramadan. Ina fata za ka yi aikin ya kamata ko ki aikin ya kamata kafin ka sha ruwa ko kafin ki sha ruwa, na gwada kyakkyawan ɗabi'a da kyakkyawan halayya na addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.